To a shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar afkawa Najeriya ma damar ba a daina kuntatawa Kiristoci ba, kuma kana ɗaya daga cikin Kiristoci manyan 'yan siyasa a Najeriya, ya kuka ji da wannan barazana?
Barazana na shi shugaban kasa Amerika Trump akan afkawa Najeriya game da kisa kare dangi wa mabiyan Isa Almasihu, wato abu ne wanda a gare mu ya zo mana da tsoro, tsoro, domin yanzu ba mu san irin bayani na asiri wanda yake tattare da shi shugaban kasa Amerika yadda ya tattara waɗannan bayanan ba. Amma shin in dai za a yi tambaya, kisan kare dangi wanda ita gwamnati Amerika take asashe a kai, sai a yi tambaya, to menene ita kisan kare dangi a hukumance? A dokokin duniya akwai asarari guda uku waɗanda idan waɗannan sun faru za a na misali kaiwa al'umma hare-hare da niyan shafa su a doron duniya ta dalilin kiyaya na addini ko ta jinsi ko ta akida. Na biyu, idan aka an hana al'umma samun moriyan rayuwa, musamman kaman a hanyoyi, ilimi, ruwa, da manufan cewa ana nema a shafe su a doron duniya, wannan kisan kare dangi ne. Idan kuma gwamnati ta ɗau mataki na daƙile tattalin arziki na al'umma da manufan karyata domin a shafa ta a doron duniya, an biya bukatan wannan. So idan an yi tambaya, to ana kisan Kristoci a Nigeria? An san eh, ana yi. Ana kashe Krista ne kadai? Babu. Amma a duk yankunan da Krista suke a arewa akwai hare-hare na kashe-kashe wanda za a iya ce to eh, akwai kisan kare dangi. Amma ba Krista ne kadai ake wannan kisa kashe-kashen ba, domin ana yin shi ma a wurin surare, ana yin ma wurin su waɗanda suke ba musulmi ba, ba Krista ba, ana kuma ma musulmi. Saboda haka kashe-kashe ne wanda a nawa ra'ayin ana kisan kare dangi ne wa talaka da marasa galihu a Nigeria. To saboda haka ya zama da tsoro, domin ba mu san wani irin matakin ita gwamnatin Amerika za ta ɗauka domin ta cima wannan bukatan ba.
Wannan barazana ta shi Donald Trump, wacce irin ƙalubale kake ganin za ta iya fuskanta a arewacin Najeriya idan har ya ce zai shigo Najeriya?
Kalubalen da za ta fuskanta shi ne, to ta yaya za a soma? Domin ala misali, in a jihar Plateau za a iya a ce mafi yawan mutanen Kristoci ne, amma kuma akwai musulmi a wajen. To ta yaya za a iya a ware Kristocin a ware musulmin? Idan an je jihar Benue, akwai Kristoci da yawa a wajen da musulmi. Idan kuma an koma arewacin Najeriya kamar Kano, akwai ainihin yan Kano, asalin mutanen Kano waɗanda suke ta wajajen Samaila, Kristoci ne waɗanda sun gada addinin ta aro, za a iya da su a cikin musulmai da yawa. Idan kuma an tafi Kebbi ko Sokoto, ya za a yi a ware Kirista waɗanda suke cikin musulmai kafin a kare su? To wannan a gaskiya mai wuyan kenan, kuturu da barin gida, domin ina ganin sai dai ko a jihohi wanda Kristoci suke da yawa, idan dai wurin ne gwamnatin Amerika za ta tafi ta kare Kristocin, to za ta yi dan nasara. To me zai faru da Kristoci wurin da suke inda su yan siraru ne, su ba za a kare su ba? Waɗanda suna Borno za a iya kare su? Saboda haka nan ne zai zama da matsala.
Idan na fahimce ka kenan, Barista Solomon Dalung, wannan barazana ta Donald Trump ba abin farin ciki ba ce ba ga ku Kiristoci da ma musulmai da suke a arewacin Najeriya inda ake zargin ake waɗannan abubuwa.
Eh, abin ba abin farin ciki ba ga kowane ɗan Najeriya na ƙwarai, domin abin da wannan barazana ya nuna shine gwamnatin Najeriya ta gaza kare 'yan kasanta, sai da waɗansu ne yanzu daga waje, wata ƙasa ne tana nema yanzu ta kare Kiristoci waɗanda a bisa ga ra'ayin Donald Trump shi ya damu da su. To me zai faru da sauran 'yan Najeriya? Saboda haka wannan alama ne cewa gwamnati ta gaza, babu gwamnati a Najeriya. Kuma a bisa ga dokokin duniya, idan gwamnati ta kasa kare 'yan kasanta, to ƙasashen duniya suna da iko su shiga cikin kasan su kare hakkin 'yan kasan. So ina ga abin da ya jawo abin da Donald Trump yake yi. So bakin ciki na shine kasa mai cin gashin kanta kamar Najeriya yanzu bata iya kare Kiristoci ba. Kiristoci a wurin su wuri yanzu suna zuwa za su kare su. To an juma kuma ƙasashen musulmai su ma za su shiga su kare musulmai. Ƙasashe kuma kamar Iceland wanda ba su da addini su ma za su shiga su kare waɗanda ba su da addini ba. To za a samu Najeriya kuma kuwa?
Ita gwamnatin Najeriya ta mai da martani, ta ce tana ba da damar addini kuma an shirga abubuwan da ba su dace ba, ba gaskiya shi Donald Trump ɗin ya faɗa ba. Kamar kana ganin wannan mataki kaɗai ya wadatar koko akwai abin da ya kamata ta yi domin daidaita lamura a samar da haɗin kai a tsakanin 'yan ƙasa, kuma ya kasance har ma da shi Trump ɗin yake cewa bai kawo ba?
Tana ba da damar kariyan addini a ina ne? A Najeriya addini take magana? A jihar Plateau a kwanakin nan an kai hare-hare a yankunan Kirista, an kashe mutane. A jihar Zamfara a kwanakin nan an tare musulmi a masallaci, aka buɗe musu wuta. Waɗanda sun buɗe wutan suna ce Allah Akbar, waɗanda su ma suna kashewa su ma suna ce Allah Akbar. To saboda haka wani addini gwamnatin Najeriya tana karewa? Ta fita ta gaya mana wane ne mai addini a Najeriya da aka kare shi. Saboda haka wannan gwamnatin kare take yi, bata kare kowa ba. Kiristan ma ba su tsira ba, musulmai ba su tsira ba, waɗanda ba su da addini ba su tsira ba. Saboda haka wani daman kare addini suke? Daman kare addini da suka bayar shine wa jami'an gwamnati da waɗanda suke gwamnati, Tinubu da matarsa da su jami'an gwamnati, su ake kare su da addinin su. Amma talaka a Najeriya bai iya yin addini. Tunda ka ga a jihar Plateau, jihar Benue, inda mafi yawa kasarin su Kiristoci, ba za ka yi addini ba, wadan sai sun kawo maka hari. A jihar Zamfara, jihar Katsina, ba za ka je masallaci ba, sai an kawo maka hari. Saboda ko addini ta gwamnati tana karewa? Kariya suke yi.
To yanzu kamar 'yan Najeriya Kiristoci da Musulmai, ta yaya za su yi amfani da wannan dama su samar da haɗin kai a tsakaninsu ba tare da barin cewa abu wannan ya ƙara rikita Najeriya, an ƙara samun ɓangaranci, wannan Kirista wannan Musulmi ba?
Tabbas wannan barazana na Donald Trump ya dada kawo rababuwan kawunan 'yan Najeriya ƙwarai da gaskiya. Domin yanzu haka in ka bi dandalin sada zumunta, yanzu ana kai ruwa rana tsakanin waɗannan addinai guda biyu. Akwai waɗanda suke goyon baya, akwai waɗanda ba su goyon baya. Suna cewa karya ne. To waɗanda suke ce karya ne, ban san hujjansu ba. Ala misali, musulmi ba zai iya fita ce zai karyata cewa ba a kashe Kirista a Najeriya ba. Kuma Kirista ba zai fita ya karyata cewa ba a kashe musulmi a Najeriya ba. Wannan tabbas ne. To saboda haka abin da ya kamata mu yan kasa za mu yi shine, ina ne aka samu matsala? Matsalar shine rashin gwamnati waɗanda za ta yi wa mutane adalci, shi ya kawo wannan. Kuma idan dai yan Najeriya ba za su dawo da hankalinsu a wuri guda su fuskance gwamnati na Najeriya ba, to wannan abin da Donald Trump zai yi, waɗansu ƙasashe kuma za su shiga su yi, Najeriya za ta kai ga yadda ba za ta kai labari ba.
Kamar mecece shawara kenan?
Shawara ga 'yan Najeriya shine mun shiga tsaka mai wuya. Domin duk wanda ya san Donald Trump dai mutum ne wanda yana magana zai cika. Saboda haka mun shiga tsaka mai wuya. Dole ne 'yan Najeriya mu dawo da hankalinmu jikinmu, mu sani cewa ita matsalan ba ta bambancin addini ba, amma matsala ta rashin shugabanci ne na ƙwarai wanda tana cin gajiya da addini da kuma bambanci. To idan mun ba da ƙofa, ko kuwa kamar yadda aka ce sai bango ta sage kadangare yakan shiga ciki, idan mun ba da ƙofa waɗannan abubuwan da ake so sun samu sun shiga a Najeriya, to Najeriya a matsayinta na ƙasa ta gama yawo, domin Donald Trump in ya zo kare Krista, dole waɗansu waɗanda suke da addinai a Najeriya za su zo kare addininsu. Kaga Hindu, India ma za ta shiga ta kare mutanenta a Najeriya. Musulmai za su shiga su kare mutanensu a Najeriya. Kasashe na mutane wanda ba su yi imani da Allah ba, su ma za su shiga su kare mutanensu a Najeriya. Saboda haka Najeriya ta zama kaman kasa ne wanda yanzu kasuwa ne na shinko, kowa zai kawo abin da zai sayar. To gabaki da za a wargaje kasan. Don haka ita gwamnatin Najeriya ta yi wa kanta ruwan sanyi, ta ɗau mataki na tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan kasa.
Me ya kamata ku manyan arewa, 'yan siyasa, malaman addini na Kirista da Musulmai su yi domin tabbatar da cewa an samu haɗin kai, an daina hare-haren nan, kuma shi Donald Trump ma bai kawo wannan hari ba, balantana a zo ma a samu kowa da kowa?
Eh, wato abin da kaga ya kawo matsala shine kamar mu muna gwagwarmaya na tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'ummai, kuma muna kan kiraye-kiraye cewa jama'a su riƙe koyaswan addinai, musamman mu Krista, na zaman ƙauna da kuma ma'amala masu kyau da juna, a yi zaman lafiya. To haka shugabanai na addini da na gargajiya da na siyasa su fita, kowa ya fita ya tsaftace kansa, ya yi kiraye-kiraye ga zaman lafiya, kuma a tabbatar an kwatanta wannan a cikin rayuwarmu domin mu daƙile masifa da yake zuwa. Amma a fita yanzu, kamar yadda ina jin waɗansu shugabanai da sarakuna ana neman a aibanta waɗansu, to wannan zai dada rura wutan bambance-bambance, kuma zai dada kawo rigima a ƙasa wanda a ƙarshen ta ba za ta haifi da mai ido ba. Saboda haka yana roko ga kowa a rungume zaman lafiya, a fita a yi wa ƙasa adalci, a aibinta waɗannan miyagun abubuwa na kashe-kashe da zubar da jini waɗanda 'yan bindiga suke yi, mu tsaftace kanmu domin a samu zaman lafiya a Najeriya.